Masu kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a yau Alhamis, wanda ya kasance wato 21 ga watan Yuli ɗin shekara ta 2022 a cikin shirin namu na jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke tsokaci kan wasu daga cikin kanun labarai da jaridun cikin gida ke wallafawa. A yau ma kaman kullum, masu kallon mu, ni ne naku Bashir Musa. Kamar yadda muka saba dai cewa a yau bari mu fara da jaridar Daily Sun. Jaridar Daily Sun ta wallafa wannan labari da ke cewa ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato CAN ta nesanta kanta da bishop-bishop inda suka halarci taron gabatar da Shettima a matsayin mataimakin Tinubu a zaɓen 2023 mai zuwa. Idan kuka duba shafi na 26 a cikin jaridar Daily Sun za ku ga cikakken wannan labari. A labari ko kuma na ce babban labarin ita jaridar Daily Sun a yau shine wato ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar wato a APC Bola Tinubu ya ce dole ne APC ta lashe zaɓen shugaban ƙasa na 2023. Kamar da na ce muku, wannan shine babban labarin da ita jaridar Daily Sun ta wallafa a yau. Idan ba ku manta ba, a jiya wato Laraba ne aka gabatar da shi a Shettima, Kashin Shettima, Sanata Kashin Shettima, kuma tsohon gwamnan jihar Borno, a matsayin wanda zai mara wa shi Tinubu baya a zaɓen shekara ta 2023. An samu ƙorafe-ƙorafe da dama da kuma wato koke-koke yadda wasu da dama suke bayyana rashin jin daɗin su ga zaɓin Tinubu da ya yi na Shettima a matsayin mataimakinsa. Akwai dai abubuwa da dama da suka faru a jiya. Idan kuka duba shafi na 26 da kuma shafi na 6 za ku ga cikakkun abubuwan da suka faru a cikin wannan jarida na Daily Sun. Sai labari na gaba da muka ɗauka ko kuma za mu duba a cikin wannan jarida na cewa ƙaramin ministan mai wato Timipre Sylva da sauransu ba su halarci taron bincike ko kuma yayin da aka fara taron bincike na wato majalisar wakilai kan kuɗin tallafin mai. Idan ba ku manta ba, daman ita majalisa ta riga ta sanar akan cewa da fara bincike kan kuɗaɗen da aka kashe na tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ke biya. A wani labari na shafi na 8 ne a cikin jaridar Daily Sun. Sai labari na ƙarshe da za mu duba cikin jaridar Daily Sun na cewa Kiristocin yankin kudancin Kaduna sun buƙaci shugaba Buhari da gwamna Nasiru El Rufai da su kawo ƙarshen kai hare-hare kan wato fada-fada da ake yi a wannan yanki. Idan kuka duba shafi na 28 na jaridar Daily Sun za ku ga a wannan cikakken wannan labari da kuma sauran ababen da ke faruwa a yankin na kudancin Kaduna dangane da matsalar rashin tsaro. Za mu ɗauki jarida na gaba wadda ita ce jaridar The Nation. Jaridar The Nation a yau ta wallafa wannan labari da ke cewa an ƙara samun wata 'yar Chibok. Idan ba ku manta ba, wato tun a kwanakin bayan nan ana ci gaba da samun ɗaiɗaiku daga cikin 'ya'yan makarantar Chibok wanda suka ɓace shekaru aru-aru, wanda lokacin da ita ƙungiyar Boko Haram ta je ta sace 'ya'yan makaranta wato 'yan mata na makarantar GGSS Chibok. Idan kuka duba shafi na 3 za ku ga wacce aka ƙara samunta. Sai labari na gaba da za mu ɗauka cikin jaridar The Nation na cewa gwamnatin tarayya ta ce wato yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago ke shirin yi ya saɓa wa doka. Idan kuka duba shafi na 5 za ku ga batun da ita gwamnatin tarayya ta yi akan shirin da ita ƙungiyar ƙwadago na NLC ke yi na gudanar da zanga-zanga akan ci gaba da wato yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'o'i na ASUU ke yi. A labari na gaba da za mu ɗauka a cikin jaridar wato a The Nation na cewa dangane da batun shari'a da ake yi na Abba Kyari, a hukumar NDLEA ta gabatar da wato wasu a dalolin kuɗi da suka kai dubu ɗari da dubu wato a 61,400 dala kenan, wanda ake zargi na cin hanci wa kotu. Idan kuka duba shafi na 28 za ku ga wannan labari. Kun san cewa Abba Kyari tare da wasu abokan aikinsa na hukumar 'yan sanda na fuskantar wato a zarge-zarge ko kuma ana ci gaba da shari'ar su a gaban kotu kan zargin a karfan cin hanci da rashawa. Sai labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar The Nation na cewa Tinubu wato ya yi bayani ne akan wato zaɓin Shettima a matsayin mataimaki, inda yake cewa shine mafi shawara mafi wahala da kuma mafi dacewa da ya taɓa ɗaukawa a rayuwarsa. Kuma wannan shine babban labarin da ita jaridar The Nation ta wallafa a yau. Za mu je ga jarida na gaba.
Jarida na gaba ita ce jaridar The Punch wanda muka ɗauka a yanzu, masu kallonmu, wanda kuma za mu fara da wannan labari ne da ke cewa ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta wato ta yi watsi da wa'adin mako 2 da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar na yin sasanci da ƙungiyar ASUU, inda ƙungiyar ta dage cewa ta dage akan za ta gudanar da zanga-zangar da take shirin yi. Idan kuka duba shafi na 2 a cikin jaridar The Punch, kuma wannan shine babban labarin da ita jaridar The Punch ta wallafa a wannan rana. A masu kallo, wannan labari na gaba da muke ɗauke da shi na cewa Adeleke ya yi nasara a kotun ɗaukaka ƙara, a inda aka riga aka bashi wato takardar shaidar ko kuma na ce shahadar lashe zaɓen wato gwamna da aka gabatar. Idan kuka duba shafi na 8 za ku ga cikakken wannan labari. Sai labari na gaba da za mu ɗauka a cikin jaridar The Punch na cewa tsayar da aiki a yau ɗin nan dangane da wato a ƙarin kuɗin kayayyaki, yadda suka koka kan cewa kayayyaki ko kuma ababen da suke saya domin haɗa biredi sun yi kuɗi, sun yi tsada, shi yasa za su tsayar da yin wato ci gaba da yin biredi. Idan kuka duba shafi na 25 za ku ga kuma zuwa wani rana ne za su dawo domin ci gaba da yin biredi. A sai labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar The Punch na cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC haɗa da ita takwarata na ICPC sun bayyana matsalolin da ke kunshe a cikin wato garan bawul inda ake ƙoƙarin yi wa ita wannan kundin dokan nan na wato a ACJA, Administrative of Criminal Justice Act kenan. Idan kuka duba shafi na 20 za ku ga wasu batutuwa ne ita su waɗannan hukumomi guda biyu, EFCC da kuma ICPC, ke ƙorafi akan yin wannan garan bawul a wannan doka na ACJA. A yanzu kuma za mu je ga jaridar mu na ƙarshe a cikin shirin namu a yau, masu kallon mu, wacce ita ce jaridar Daily Trust. Jaridar Daily Trust ta wallafa wannan labari da ke cewa har yanzu dangane da batun wato a masu sana'ar biredi ne, inda take cewa za su dakatar da yin biredi kan tsadar kayayyakin haɗa biredi. Wannan labari na ci gaba da ɗaukar hankalin al'umma, haɗa ma da jaridu, yadda kusan jaridun gabaki ɗaya sun wallafa wannan labari. A shafi na 22 za ku ga wannan labari a cikin jaridar a Daily Trust. Sai labari, babban labari ita jaridar Daily Trust a yau, masu kallon mu, shine wato a dangane da zaɓen 2023 ne, 'yan Najeriya za su zaɓi cancanta a kan son rai. Wannan bayani ya fito ne daga bakin wanda aka zaɓa a matsayin mataimakin Tinubu a zaɓe na 2023 mai zuwa, wato Sanata Kashim Shettima. Kamar da na ce muku, wannan shine babban labarin da ita jaridar Daily Trust ta wallafa a yau, kuma yana shafi na 5. Za ku ga cikakken bayani dangane da wato a gabatar da shi Shettima da aka yi a jiya, yanda za ku ga wasu gwamnoni na ita jam'iyyar APC sun halarta, wasu kuma ba su halarta ba, da kuma yadda aka rawaito cewa an samu wasu wanda suka je suka wato a gabatar ko kuma gudanar da zanga-zanga a cikin wannan ɗakin taro na wajen ƙaddamar da shi Shettima. Sai labari na gaba da za mu ɗauka cikin jaridar Daily Trust na cewa 'yan fashin daji da kuma wasu 'yan ta'adda sun kashe mutum 43 tare da sace wasu da dama a jihohin Sokoto, Katsina da kuma Taraba. Idan kuka duba shafi na 4 za ku ga yadda matsalar rashin tsaro ke ci gaba da gudana a waɗannan jihohi da ma sauran batutuwa. A sai labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar Daily Trust, kuma labari ne a ɓangaren wasanni, a inda 'yan wasan tawagar mata ta Najeriya, wato Super Falcons kenan, sun ƙaurace wa filin yin atisayi kan rashin biyan su alawus alawus ɗinsu. Idan kuka duba shafi na 55 za ku ga wannan labari. Idan ba ku manta ba, ana ci gaba da fafatawa a cikin gasar cin kofin nahiyar Afirka na mata, inda kuma Najeriya za ta fafata a wasanta na neman mataki na uku kenan a cikin gasar, wanda kuma sun ƙaurace wa filin atisaye. Shin a tambayar da muke a nan shine, wannan wato abu ne mai kyau? Me yasa kawo yanzu har yanzu ana ci gaba da samun matsalar biyar 'yan wasanni wato a kuɗaɗen alawus alawus nasu da ya kamata a ba su? Masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen gabatar muku da shirin namu na jaridunmu a yau daga nan gidan talabijin ɗin Unity TV. A madadin ɗaukacin ma'aikata na sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Ni Bashir Musa da na gabatar muku da shirin a yau ke muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kasancewa da jin daɗin ku tare da shirye-shirye da tashar Unity TV ke gabatar muku da su. Ma'asala.